الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 11 ga watan Al-Muharram, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 29 ga watan 7, 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine zai zamo darasi na 92 a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 319 daga farkon Alkur'ani. A darasin da ya gabata mun shiga aya ta 120, da kafin malam ya karanto ta za mu yi addu'a game da halin da ƙasarmu take ciki na abin da ya shafi sha'anin shugabanci. A matsalar da aka samu ta ɓangaren shugabanci, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya daidaita al'amuran a cikin abin da Allah zai tabbatar mana, ya tabbatar mana abin da ya fi zama alkhairi a gare mu a rayuwarmu da kuma addininmu. Allah kuma ya kwantar mana da duk wata matsala da wata tarzoma da take ƙoƙarin tashi, Allah subhanahu wataala ya kwantar da ita. Masu ƙoƙarin tayar da ita, idan masu shiriwa ne, masu ganewa, Allah ya ganar da su, ya shiryar da su. Ba masu shiriwa ba ne kuma, Allah subhanahu wataala ya mana maganin su. Muna cikin kuma lokaci na damana, wanda muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu shekara mai albarka, ya ba mu damana mai albarka. Dan Nijar idan ya samu abinci, ya yi noma, noma ya yi kyau, abinci ya wadata, to duk wani abin da zai tashi mai sauƙi ne a wajen ɗan Nijar. Duk wata matsala mai sauƙi ce. Duk wani abin da ake jin tsoro, inda har Allah subhanahu wataala ya ba mu shekara mai albarka, duk wani abin da ake jin tsoro mai sauƙi ne. Aka muke fatan duk wata matsala da ake jin tsoro, kar Allah ya tashi, kar Allah ya tar mana da ita. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu shekara mai albarka, ya ba mu arziki da wadata a ƙasar mu, ya ba mu natsuwa da kwanciyar hankali, ya ba mu shugabanni masu kishin mu, masu kishin addinin mu. Ayar da muke karatu a cikinta ita ce aya ta 120, faɗin Allah ta'ala: in yamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Allah ta'ala ya ce: in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allah bima ya'maluna muhit. Wannan ayar muna cikin tafsirin ta a satin da ya gabata, wanda ci gaba da bayani ne na ayoyin da suka gabata, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kada mu riƙi abokanan asiri, abokanan sirri daga waɗanda ba mu ba musulmi, mu mayar da kafirai na ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, ko wasu daga cikin kafirai abokanan sirrinmu. Allah ya ce kada mu yi haka, domin ba sa takaita mana ɓanna, gurin su abin da zai wahalar da mu, domin ƙiyayya ta bayyana daga bakunansu, kuma abin da yake ɓoye a cikin zukatansu shine abin da ya fi girma.
To Allah subhanahu wataala ya bayyana mana wannan domin mu hankalta. Allah ya kira muminai ya ce, ya ku wa'innan, ku ne kuke son su amma su ba sa son ku, kuma ku kuna yin imani da dukkanin littattafai amma su ba haka ba ne. Idan sun haɗu da ku za su yi muku munafirci, za su munafirce ku saboda salo na yaudara, su ce mun yi imani. Amma idan sun killace ko kuma sun keɓance tsakaninsu ko kuma tsakaninsu da shaiɗanunsu, za su yi ta cizon yatsa a kanku saboda takaici da hushi da suke yi da ku da ƙullatar ku da suke yi a zuciya. Allah ta'ala ce ku yi musu addu'a, ku ce ku mutu da takaicinku, domin Allah masani ne game da abin da yake cikin zukata. Sai ce in tamsaskun hasanatun tasu'uhum. Yana daga cikin ɗabi'arsu da mummunan halinsu, idan wani kyakkyawan abu ya shafe ku komai ƙanƙantarsa, to wannan yakan baƙaita musu rai, su shiga cikin damuwa. Ga musulmi sun ci nasara, sun samu ci gaba a rayuwa, addininsu ya ci gaba, rayuwarsu ta ci gaba, tattalin arzikinsu ya ci gaba, sun samu kwanciyar hankali. To wannan yana bakaita musu rai, ba sa so. Da haka za su yi duk yanda za su yi su ga sun jefa ku cikin tashin hankali da talauci. Wa in tusibukum sayyi'atun, kuma idan wani mummunan abu ya same ku, ya farahu biha, to za su yi ta farin ciki da wannan, suna jin daɗi. A daidai wannan gabar muka tsaya. Ci gaba da karatunmu na yau, Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. To idan har kuka yi haƙuri kuka kiyaye dokokin Allah, to kaidin su ba zai cutar da ku da komai ba. Ma'ana in tasbiru ala ma yanalukum minhum, idan kuka yi haƙuri akan abin da yake samun ku daga gare su na zargi da kulle-kulle da zage-zage da can fuska da ƙabilanci da wane ne, kuka yi haƙuri da wannan, to kaidin su ba zai cutar da ku da komai ba. Abu ne wanda yake sananne, duk mutumin da ya yi haƙuri to yana jiran kuɓuta ta zo ne. Duk inda kaga ana maganan haƙuri to ana jiran tsammanin mafita ne. Da haka duk wanda ya haƙuri to ya yi haƙuri ne saboda yana tunanin mafita za ta zo, yana tunanin sauƙi zai zo. Don haka duk wani abin da kuke fuskanta na cutarwa daga gare su, ku yi haƙuri, sauƙi zai zo. To idan kuka yi haƙurin da aka umarce ku, wa tattaku, kuma kuka kiyaye dokokin Allah fi ma tu'amilunahum bihi, a cikin abin da kuke mu'amaltar su da shi, ya zama cikin mu'amalan ku da su ba ku ƙetare musu iyaka ba, ba ku zalunce su ba, kun kiyaye dokokin Allah a cikin mu'amalan ku da su, kuma kun kiyaye dokokin Allah a cikin sauran abin da ya shafi mu'amaloli da sauran abubuwa da Allah ya umarni a kiyaye dokokinsa a ciki, to Allah ta'ala ya ce kaidin su ba zai cutar da ku ba. Domin shi mutum ana nema daga gare shi in an danganta da wa'innan kafiran, kowane musulmi in an danganta da kafirai to ana neman wasu abubuwa guda biyu daga gare shi wajen abin da ya shafi mu'amala da kafirai. Abu na farko shine haƙuri akan abin da suka aikata masa, ya zama mai haƙuri akan abin da suka aikata masa, musamman a halin rauni, ya zama mai haƙuri da juriya. Kada cutarwansu ya sa mutum ya bar imaninsa. Don magana da ake ta haƙuri, haƙuri ake akan wato ka tabbata akan addininka, ka yi haƙuri wajen bin dokar Allah, nan shi ake nema. Kada cutarwansu da matsin lambansu ya sa ka kasa yin haƙuri, ka saki addininka ko ka sallama addininka ko ka sallama imaninka. Abinda ake nema ka yi haƙuri. Sannan abu na biyu, mutum ya kiyaye dokokin Allah a cikin mu'amalansa da su. Duk abin da za ka yi na mu'amala da su, mutum ya zamo ya yi mu'amalan bisa kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. A nan sai mun fahimci cewa maƙiyanmu wanda ba musulmi ba, ba sa taƙaita mana ɓanna, ko yaushe suna cikin ƙoƙari da kai kawo da hubbasa wajen ganin cewa sun ƙulla mana kaidi, sun cutar da mu. Amma za mu yi maganin wannan kaidi nasu da wannan yunƙuri nasu da abubuwa guda biyu. Abu na farko shine haƙuri. Su ƙulla duk kaidin da za su ƙulla, su ƙulla duk makircin da za su ƙulla don su ga sun rusa addinin ko sun raba mu da addinin, amma su gama muna kan addinin daren daƙam. Suna ƙara matsa ƙaimi, mu kuma na ƙara riƙo da addinin. Muna haƙuri, suna matsa mana lamba, mu kuma muna ƙara maƙalƙalewa addini, irin yadda ya faru da sahabban manzon Allah Ana azabtar da su, ana son su yi ridda, amma suna kiran ahad, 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 Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. To ana buƙatar wannan haƙurin. Za mu yi maganin duk wani kaidi nasu da ƙulle-ƙullensu da makircinsu da haƙuri. Abu na biyu kuma da taƙawa, shine kiyaye dokokin Allah a wajen mu'amalar mu tsakankaninmu, a wajen mu'amalar mu da Ubangijinmu, abin da ya shafi ibada, a wajen mu'amalar mu da su kansu kafirai ɗin, mu zama muna kiyaye dokokin Allah. To idan mun riƙe wayannan abubuwa guda biyu, Allah ya ce to kaidin su ba zai cutar da mu ba. Wa in tasbiru wa tattaqu, idan kuka yi haƙuri kuka kiyaye dokokin Allah, ya ce la yadurrukum kaiduhum shay'a, to kaidin su ba zai cutar da ku da komai ba. Ma'ana ko da sun cutar da ku, to wannan cutarwar ba za ta kai matakin addarar ba, ta yadda za ku cutu a addininku ko a rayuwarku. Kalmar alkaidu da Larabci shine at-tawassulu ila al-iqa'i bil khasmi bil asbab al-khafiyya, shine wato mutum ya kulla wani kaidi ko dubara da zai isa zuwa ga cutar da abokin jayayyarsa da wasu sabubba ɓoyayyu. Mutum ya amfani da wani ɓoyayyen sababi don ya ga ya afka ko ya cutar da abokin jayayyarsa. Wannan shi ake cewa almakar, ko a kira shi da suna alkaid. Da haka da alkaidu da almakaru duka kusan ma'anansu ɗaya. Da kalmar alkhida shine khida, duka kusan suna ba da ma'ana iri ɗaya. Shi yasa wa'annan sifofin duk Allah subhanahu wata'ala ana sifata shi da su wa'annan sifofin, almakar wal khida wal kaid, amma a guraren da suka dace da su, a gurin abin da ya shafi muqabala, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Kaga nan kalmar kaidi suna kullawa, Allah yana mayar musu. Haka wa yamkuruna wa yamkurullah, suna kulla makirci, Allah yana mayar musu. To haka nan lokacin da suka kulla kaidi, to Allah subhanahu wataala yana mayar musu da wannan kaidi gare su. Kalmar khiyana ita kadai ce ba a sifata Allah da ita, ba a sifata Allah da khiyana, domin Allah subhanahu wataala ba a sifata shi da wannan sifa saboda sifa ce ta zargi a kowane hali. Khiyana, yaudara, sifa ce ta zargi. Amma kaidi shine ka shirya wa abokin gabarka dubara ta yadda za ka samu nasara a kansa. Wannan shi ake cewa kaidi. Abokin jayayyarka, kana matsayin musulmi shi kafiri, ka kulla wata dubara ta yadda za ka samu nasara a kansa. Dama ai abin da ake buƙata musulunci ya yi nasara akan kafirci, musulmi ya yi nasara akan kafiri. To wannan shi ake cewa kaidi. Da ka kaga ita wannan sifa akwai inda take zama sifa ce ta zargi in an yi amfani da ita wajen zalunci, kamar yadda su kafirai suke amfani da ita wajen zaluntar musulmi, wannan ya zama abin zargi. Amma idan an danganta ta da Ubangiji, to wannan sifa ce ta yabo, yana mayar da martani, yana kullawa kafirai kaidi waɗanda suke kullawa wato ainihin muminai wanda suka yi imani da shi, suna kulla musu kaidi, Allah kuma yana mayar musu da kaidin su ga kansu, yana shirya musu irin nashi makircin subhanahu wata'ala. To a cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce la yadurrukum, akwai kira'o'i guda biyu da malaman kira'a suka yi a nan. Kira'a ta farko ita ce wannan da Allah ya karanta, la yadurrukum kaiduhum shay'a. Wannan la yadurrukum kira'a ce ta Ibnu Amir da Hamza da Asim. Mala ya karanta kira'ar Asim ne, da Imam al-Kisa'i da Abu Ja'far da Khalaf duk sun karanta da la yadurrukum. To akwai wanda suka karanta da la yadirkum, la yadirkum, ya'un da fataha, dadun da kasra, ra'un din kuma da sukun, la yadirkum kaiduhum shay'a, wanda kira'a ce ta Nafi', kira'ar Warshi kenan, kira'ar Nafi' ce da Ibn Kasir da Abu Amr, Abu Amrin da kuma Yaqub, duk sun karanta da la yadirkum kaiduhum shay'a. To lafazin la yadirkum din daga ad-dairu ne. Kalmar ad-dair ma'ananta ad-darar, ya zo ma'ananta ad-darar cutarwa, da kuma ma'anar ad-daim. Ad-daimu shine cutarwa tare da zalunci da fin ƙarfi, shine ma'anar ad-dair, yana ɗaukar ma'anar kuma ad-daim. Da ka sai ya zamo la yadirkum darar ne bi daimin, cutarwa ce tare da zalunci. Daga nan ne aka samu wato faɗar manzon Allah sallallahu a cikin hadisi, hadisin ganin Allah a cikin aljanna, a inda yake cewa sahabbai, innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badri, ya ce la tudarruna aw la tudamuna, take ya zo Ya zo shakkun ne minar rawi, ko la tudarruna ko la tudamuna, kenan ba za ku cutar da junanku ba wajen ganin sa. Yadda in wata ya fito ba wanda zai cutar da wani wajen ganin watan, ko kuma ba wanda zai tunkuɗe wani ko ya zalunci wani, ya cutar da shi ya zalunce shi wajen ganin watan, to haka za ku ga Allah a ranar gobe kiyama. Hadisin Bukhari ya fitar da shi kitabun waqiti sala, babu fadli salatul fajr, hadisi mai lamba 573. Muslim ya fitar da shi kitabul masajid wa mawadi salah, babu fadli salatai as-subh wal asr wal muhafaza alaihima, hadisi mai lamba 633. Tirmizi ya fitar da shi a kitabu sifatil janna da wannan lafazin, hadisi mai lamba 2554. Haka hadisi ne wanda yake tabbatacce, hadisin cewa muminai za su ga Allah a cikin aljanna. Da ya ce la tudamuna ay la yalhaqukum dayr ko la tudarruna, ma'ana ba wani cutarwa da zai riske ku a wajen ganinsa. To sai kasance wa'annan kirawoyin guda biyu kowace daga cikinsu ta fa'idantar da wata ma'anar da ɗayar bata fa'idantar ba, domin mutlaqud darar duna mutlaqid dayr, wato idan aka yi itlaqin darar ba shi ba ne kuma idan an yi itlaqin ad-dayr. Shi ad-dayru ashaddu, ad-dayr ya fi tsanani fiye da ad-darar. To sai zama kowace ƙira'a ta fa'idantar da wata ma'ana ce mai zaman kanta, ma'ana la yulhiquna bi dararin wala bi dairin, ba wani abu na cuta da zai riske su mai tsanani ko kuma cutarwa wadda take mara tsanani. Ma'ana duka biyun, addarar wani abu na cutarwa ba zai shafe ku ba, ko wani abu na cutarwa wanda yake mai tsanani. Shine la yadurrukum ko la yadirkum, kenan la yadurrukum ba wani abu, wato la yadurrukum kaiduhum shay'a, kaidin su ba zai cutar da ku da wani abu ba, ko la yadirkum kaidin su ba zai cutar da ku cutarwa mai tsanani ba. Kalmar shay'an da ya zo a nan na kira ce fi siyaƙin nafiyi, da haka za ta kasance amma ce, ya'ani ba wani abu da kaidin su zai cutar da ku da shi, ko ma menene, ai ayyi shay'in yakun, ko ma wace irin cutarwa ce, to kaidin su ba zai cutar da ku ba. Sai dai abin da ake kira al'aza zai iya samun su. Akwai abin da ake cewa al'aza. Al'aza ya bambamta da addarar ko addair. Al'adha wani nau'i ne na cutarwa, amma bai kai ga cutar da kai a jikinka ko lafiyarka ko addininka ba. Kamar misali tsaki ko a ɗan zage ka ko a zolaye ka ko wani abu, kaga wannan zaka ji ba daɗi, adha ne wannan, zaka ji ba daɗi a ranka, a ɗan mutum ya abin nan ya soke ka ko ya maka izgili ko wani abu, zaka ji ba daɗi. Amma bai kai matakin addarar za a ce an zubar da jininka ko an zubar da dukiyarka ko an taɓa imaninka ko wani abu irin wannan. Wannan shine ke kai matakin darar ko addair, cutarwa. To Allah ya tabbatar da cewa kaidin su zai iya samun mu da abin da ake kira al'aza, kamar da ya ce la yadurrukum illa adha, mun karanta ayar a baya. Ba za su cutar da ku cutarwa da za ta kai matakin addarar ba, illa adha, sai dai wato yar cutarwa wadda take bata taka karata karya ba. A can gaba za mu cimma wata aya insha Allah, aya ta 186 da ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kaseera. Yace la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, tabbas za a jarabce ku, za a riƙa jarabtar ku a cikin dukiyoyinku da rayukanku. Yace wala tasma'unna min alladhina utul kitaba, kuma za ku riƙa ji daga waɗanda aka bawa littafi, Yahudu da Nasara, wa min alladhina ashraku, haka za ku riƙa ji daga waɗanda suka yi shirka, za ku riƙa ji daga mushrikai. Me za ku riƙa ji? Adhan kasira, cutarwa mai yawa, zagi, suka, izgili da sauransu. Sai dai adha, amma ad-darar la yadurrukum kaiduhum shay'a. Duk wani abin da za su yi, in dai har kun riƙe waɗancan abubuwa guda biyu, as-sabr wa taqwa, to la yadurrukum kaiduhum shay'a. Amma in babu sabar, babu sabr, ba taqwa, to kaga kaidin su zai cutar da ku kenan. Daman garkuwar cutar, garkuwar da za ta kare ku daga cutarwansu shine wannan abubuwa guda biyu, as-sabru wa taqwa, shine haƙuri da kuma takawa. To matukar an same su daga gare ku, to cutarwansu ba zai, wato kaidin su ba zai cutar da ku da wani abu ba. Sai dai Wato la yalzamu min al'adha ad-darar, wato cutarwa wadda ake kiranta al'adha ba ta lazimtar cutarwa da ake kiranta ad-darar. Da Hausa duka muna kiransu cutarwa, amma su da Larabci suna da bambanci. Da yake Larabci yare ne wanda yake faffada, yana da kalmomi da yawa. Wata kalmomi na Larabci sai kaga kalma biyar na Larabci, amma duka ma'ana ɗaya zaka kira su da Hausa, domin ba ka da wata ma'ana da zaka ba su wata daban. Amma su a Larabcin suna bambamta ma'anonin. Amma da Hausa duka kalmomin sai ka samu kalma uku, huɗu, biyar, amma duka in ka zo fassara su ma'ana ɗaya ce suke da ita da Hausa. To kaga nan sai dai mu ce cutarwa. To amma su al'adha da addarar suna da bambanci. Shi duk inda aka samu addarar to yana lazamtar al'adha, domin sai ya wuce matakin adha ne zai kai darar. Amma samuwar al'adha ba lallai kuma ya zama akwai darar tare da shi ba. To ko da kun riƙe takawar, kun yi haƙurin, kun riƙe takawar, za su iya cutar da ku cutarwa irin ta al'adha, amma ba za ta kai matakin addarar ba. Shi yasa a hadisi qudusi Allah subhanahu wataala yake cewa ya ibadi innakum lan tablughu darri fatadurruni, ya ku bayina ba za ku iya kai matakin da za ku cutar da ni ba, balantana ku cutar da ni cutar wadda ake kira addarar. To amma sai Allah ya tabbatar da cewa ɗan adam yana cutar da shi cutarwa ta al'adha. Yace yu'zini ibn adam, yu'zini ibn adam, ɗan adam yana cutar da ni. Ta wace hanya? Yace ya subbu dahara, yana zagin zamani. Yana me? Yana zagin zamani. Kaga ko kai aka zage ka ai zaka ji babu daɗi. Wanda shine al'adha din. Ko kai wani ya zage ka zaka ji ba daɗi. Allah ya ce ɗan adam yana cutar da ni saboda yana zagin zamani, kuma ni ne zamanin, ni nake jujjuya dare da yini. Hadisai da hadisai ne wanda suke tabbatattu, mun bi ta kansu a baya. Da haka Allah sai ya tabbatar da cewa ɗan adam yana cutar da shi cutarwa ta al'ada. Amma a wancan hadisi da muka karanta ya ce kai ɗan adam baka isa ka kai matakin da za ka iya cutar da ni cutarwa irin ta addarar ba, balantana ka cutar da ni. Lan tablughu darri fatadurruni. Amma adha ya ce ɗan adam yana cutar da ni. A Qur'ani ma Allah ya ce innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah.
Yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa adalahum azaban muhina.
Yace innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu, lalle wa'annan da suke cutar da Allah da manzansa, la'anahum Allah, Allah ya la'ance su fid dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Kaga Allah ya ce wanda suke cutar da Allah da manzansa cutarwa ta al'adha, bai ce innal ladhina yudurruna Allah wa rasulahu, sai ce innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu. To irin wannan cutarwan za ku iya samun ta daga gare su. A nan sai mu fahimci cewa ashe da haƙuri da takawa su ne suke ba wa muminai kariya daga maƙiyansu. Haƙuri da takawa su ne ababen da suke ba wa muminai kariya daga maƙiyansu. Duk abin da maƙiyan za su aikata, ko ma wani irin kaidi za su kulla da makirci na bayyane da na ɓoye, idan muka yi haƙuri muka kiyaye dokokin Allah, to ba zai cutar da mu da wani abu ba. Domin kaidin da mutum zai yi a ɓoye, Allah ya ce in kaidin da mutum zai aka abin da ake kira alkaidu, mun faɗa ɗazu, shine ka shirya wa mutum makirci, ka cutar da shi ta ɓoyar hanya. To Allah ya ce irin wannan ma ba zai cutar da ku ba. Idan har kaidin su na ɓoye ba zai cutar da mu ba in har mun yi haƙuri mun kiyaye dokokin Allah, to man babu aula kaidin su na bayyane ba zai cutar da mu ba. Dan kaidin na bayyane muna da dubara da za mu iya yi, wataƙila muna iya ɗan taɓuka wani abu don mu kare kanmu, muna iya riko da asbabu don mu kare kanmu. Amma kaidin su da suke kullawa na ɓoye ba mu ma san da shi ba, balantana mu yi ƙoƙarin kare kanmu. To shi ɗin ma Allah ya ce ba zai cutar da ku ba matuƙar kun yi haƙuri kun kiyaye dokokin Allah. Kaidin da turawan nan suke kulla mana, turawan yamman nan, Yahudu da Nasara, kaidin da suke kulla mana na ɓoye, Allah ya yi yawa da shi. Inda Allah yana bari wannan kaidin ya cutar da mu, da zuwa wataƙila babu ko ɗaya mu a ban ƙasa, da duk mun gurgunce ko mun makance ko mun mace mun bar masu duniyar. Amma suna kullawa ne, Allah subhanahu wa ta'ala yana kullama Menene auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da suka kulla makircin, sai Allah subhanahu wataala ya kare mu. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah shi yake kare bayan sa muminai. Saboda wasu daga cikin mu masu imani, masu takawa, masu haƙuri, masu ƙiyamun laili, to sai Allah ya bayar da kariya gaba ɗaya, sai kariyar ta zama ta shafi kowa da kowa. Hatta wanda ba sa haƙurin, ba sa takawar, sai su ci moriyar masu haƙuri, masu takawa daga cikin mu. Da wannan Allah yake kare mu daga sharrin su. Amma su ba su da wani guri sai duk wani wanda yake bakar fata ne ya ci gaba da rayuwa a matsayin bawa, kada ya ci gaba, kada ya samu ci gaba a rayuwarsa. Wannan shine babban gurinsu. In dai kai bakin fata ne dan Afirka, to an riga an tsara abu ne da yake bayyane, bidiyon yana nan yana yawo nasu inda suka faɗa a ɓoye, kuma Allah ya tona asirinsu cewa kada mu bari Afirka wannan su ci gaba, domin duk arzikin da suke samu daga gare mu ne, arzikinmu ne suke sata suna zuwa suna arzita kansu. Da haka babban gurinsu shi da kar mu samu, kar mu waye, kar mu yi ilimi, kar mu yi hankali, kar mu yi ilimi, kar mu samu ci gaba. Da zarar an ganan kun dan fara ci gaba, sai a danne ku. Da zarar nan an sun fara ci gaba, sai a danne su. To haka nan ne sun riga sun tsara wannan ne cewa ba za su taɓa bari mu ci gaba ba. To amma Allah ya fi su. Duk kaidin da suke kullawa, Allah ya fi su. Inda za mu dawo ga Allah, mu riƙe haƙuri da takawa, to duk kaidin su ba zai cutar da mu ba. Yadda ba sa so su ga mun ci gaban nan, sai sun ga mun ci gaba, ko mun kwaci kanmu, mun kwaci ƙasashe mu, mun kwaci arzikin mu, ko mun yi riko da addinin namu da ba sa son su ga muna yi. Allah ta'ala ya ce: wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Idan kuka yi haƙuri, kuka kiyaye dokokin Allah, to kaidin su ba zai cutar da ku da wani abu ba. Yace: inna Allah bima ta'maluna muhit. Kuma lalle Allah game da abin da kuke aikatawa muhit ne, mai kewayewa ne. Al-ihata hina shi ita ce ihatatul ilmi wal qudra was sultan, kewayewa ta ilimi, ba wai da zatinsa zai zo ya kewaye mu ba, kewayewa ce ta ilimi da kudura da iko. Allah yana zagaye da mu da ikonsa da kuduransa da iliminsa. Da haka kamar yadda ka san katangar masallacin nan ta zagaye mu, muna daga cikinta, to haka Allah yake zagaye da mu da wayannan abubuwa. Da Allah yake zagaye da su, da mu da su baki ɗaya. Amma Allah ta'ala ya ce sai ya keɓance aikinsu don a nuna duk aikin da suke aikatawa Allah yana zagaye da shi da sani da ƙudura da iko. Ko sun ƙulla makircin, to Allah ne yake da iko na ya ba da izinin wannan makircin ya yi tasiri. In ya ga dama kuma ba zai bari ya yi tasiri ba. To ya yi mana alkawari in mun kiyaye dokokinsa, mun yi haƙuri, to kaidinsu ba zai yi tasiri a kanmu ba. To Allah ya zagaye duk wani aiki da suke aikatawa da wani makirci da suke kullawa, Allah ya zagaye shi da ilimi da ikonsa da sultaninsa. Da haka ba su isa su guje wa hukuncin Ubangiji ba, ba su isa su fita daga ilimin Ubangiji ba, su yi wani abu da Allah bai san da shi ba a ɓoye. Ba su isa su fita daga sultanin Ubangiji ba, su ce sun fita daga gurin da Allah yake iko, yanzu sun fita daga ikon Allah, yanzu gurin da suke ɗin nan ba iko ba ne na kowa. Ba su isa, duk inda suke suna cikin ikon Allah ne, duk inda suke suna cikin ƙudurar Ubangiji ne. Allah yana da ƙuduran ya yi abin da ya ga dama da su. Da aka faɗin Allah ta'ala da ya ce bima ya'maluna, ma ɗin nan mausula ce, tana fa'idantar da umumi, ma'ana duk abin da suke aikatawa ko ma menene, to Allah yana zagaye da shi da ilimi. Mausula ce, a'id din mahzuf ne, ai bima ya'malunahu muhitun. Allah game da abin da suke aikata shi, to yana zagaye da shi da iliminsa da ƙuduransa da kuma sultaninsa subhanahu wa ta'ala. A nan sai mu fahimci cewa ihatatullahi ta'ala bi amali ha'ula'i fi kulli shay'in, zagayewar Allah ta'ala game da aikin wa'annan gaban nan, game da aikin wa'annan kafiran, to Allah yana zagaye da su wato game da dukkanin aikin su gaba ɗaya. Saboda an kawo ma wadda take mausula, inna Allah bima ya'malun, wanda tana fa'idantar da umumi, ma'ana duk wani motsin su da dubaran su da kulle-kullen su da makircin su, Allah yana zagaye da shi da ilimi, yana ƙarƙashin tadabburin Ubangiji. Allah shi yake wato sarrafa al'amuran su gaba ɗaya. Don haka Allah zai lalata wannan makirce-makirce nasu. Ko da sun kulla, to Allah zai lalata. Ko da sun shirya, Allah zai lalata. Allah zai mai da makircin su ma ya koma kansu, su kulla makircin kuma makircin ya faɗa kansu. Wannan yana faruwa da yawa.
Da haka abubuwan da suke shiryawa da yawa don su cutar da musulmi, ƙarshe sai cutarwan ya koma kansu. To Allah yana zagaye da su kowace fuska. Sai dai wani lokacin Allah yakan jarabci muminai da wa'innan maƙiyan, sai ya zama wani lokacin sun kulla kaidin sai ya cutar da mumunan saboda wasu fa'idodi masu yawa. Sai Allah ya bari kaidin nasu yi tasiri. Barin kaidin ya yi tasiri akwai hikima saboda wasu fa'idodi. Daga ciki akwai dan a koya mana asabru alal adha, dan a koya mana haƙuri akan cutarwa. Domin sai an cutar da kai kayi haƙuri, an cutar da kai kayi haƙuri, yau da gobe za ka saba. Kenan dan a koyar da mu haƙuri akan cutarwa, wanda shi haƙuri akan cutarwar kuma wata ibada ce mai falala da yawa. To dan a koyar da mu haƙuri akan cutarwa, sannan a koyar da mu komawa zuwa ga Allah da kuma tsayuwa akan addininmu. A duk lokacin da suka cutar da mu, suka fi ƙarfinmu, suke juya mu yadda suke so, to sai mu gane cewa ba mu da wata mafaka, ba mu da dubara, sai mun koma ga Allah. To wannan zai iya sawa mu koma ga Allah. Za mu fahimci cewa ba mu da wata dubara da za mu iya kare kanmu daga wa'innan, sai in mun koma ga Allah, sai mun tsayu akan addinin, sai mun tsaya akan addininmu. To wannan sai kasance an samu wa'innan fa'idodin, an samu wa'innan fa'idodin sakamakon me? Sakamakon barin kaidin su yi tasiri. Allah sai ya bar kaidin su yi tasiri don a koyar da mu haƙuri, a koyar da mu takawa, a koyar da mu komawa zuwa ga Allah, a koyar da mu tsayuwa akan addininmu. Sannan ana bayyana mana cewa su maƙiya, in dai ya kasance mutum maƙiyi ne ga addinin Allah, to duk yanda ya kai ga ɗaukaka da ɗagawa, to Allah subhanahu wataala akwai ranar da zai rubto shi ƙasa. Allah yakan bar maƙiyi ya yi ta hauhawa, ya yi ta samun ɗaukaka, ya yi ta samun faɗa aji, har sai ya kai ƙololuwa, sai ya rubuto da shi ƙasan ƙasa. Kuma ƙa'ida ce, duk wanda sai da ya kai ƙololuwa sannan ya faɗo ƙasa, ya fi cutuwa fiye da wanda yana cikin tafiya ne ya faɗo. Muƙaddara bene ne za a hau mai hawa bakwai, wanda yake cikin hawa, yana cikin hawa, bai tsallake hawa na ɗaya ba ma sai ya faɗo, al'amarin nashi zai fi zama da sauƙi fiye da wanda sai da ya kai ƙololuwar ƙolo na wato hawa na bakwai sannan ya rubuto. Zai fi me? Zai fi shan wahala. To Allah sai ya bar su sai sun kai ƙololuwar ɗaukaka, domin in sun tashi rubutowa su zo da ka su kareraye ta yadda ba za su sake yin wani amfani ba. Allah ta'ala ya mana ishara zuwa ga wannan a cikin wannan sura, a can wata aya da za mu cimma a gaba insha Allah, aya ta 141, abin da ya faru da mushrikai a yaƙin Uhud. Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara a yaƙin Uhud. A cikin bayanin da Allah yake mana sai ya ce Allah ya yi haka wal yumahhisallahu allazina amanu wa yamhaqal kafirin. Allah ya yi haka domin ya tsabtace zukatan wanda suka yi imani, ya kuma shafe al'amarin kafirai, ya shafe su gaba ɗaya. Tare da cewa a lokacin da Allah yake faɗar wannan, a lokacin fa su ne suke da nasara, amma Allah sai ya mai da wannan nasaran tasu kamar sababi ce da za ta janyo a shafe su, a darkake su gaba ɗaya. So ake a bar su sai lokacin da suka fara shinshinar ƙanshin nasara. Shi daman mutum a lokacin da ya fara jin ƙanshin nasara to ya fi ɗagawa. Lokacin da ya fara jin ƙanshin nasara to a lokacin ya fi ɗagawa. To a lokacin ne kuma sai musiba sai ta afko masa. To a lokacin ne, lokacin da ya ɗagawa, ya ɗaga sama, to sai Allah ya rabko shi, ya farɗo shi ƙasa, ya faɗo, ya karere ta yadda ba zai yi amfani ba. To haka Allah subhanahu, kamar yadda Allah ya yi da wa'annan mushrikai na Qurayshawa, sai da suka kai ƙololuwa wajen girman kai da ɗagawa, Allah ya rubuto su. To haka Allah yake son ya yi da wa'annan Yahudu da Nasaran a yanzu, da suka kai ƙololuwa wajen ɗagawa, suka kai ƙololuwa wajen zalunci, suna zaluntar wannan nahiya ta mu ta Afirka, sun hana a ci gaba, can su haddasa yaƙi, can su haddasa ƙabilanci, can su haddasa kaza, can su haddasa kaza, saboda su hana mu mu ci gaba. Sun kai ƙololuwa wajen zalunci da makirci. Tun da suna ɓoyewa, a ɓoye ake ƙuƙƙullawa, yanzu har a fili suke fitowa suna nunawa. Tun da makircin da suke ƙulla mana suna ɓaɓɓoyewa, to a yanzu a fili, saboda an san abu ne da kowa yana yi. Kowace ƙasa mai ƙarfi a duniya, to akwai ƙasar da ta fake da ita Afirka tana zaluntar ta. Da aka kai kayi, ni ma na yi, Ba za ka tuhume ni abin da kai ma akan abin da kai ma kayi ba. Shi yasa yanzu an daina ɓoyewa. Dama ana ɓoyewa ne saboda kar a zarge ni cewa na yi zalunci, na take hakkin 'yan adam, na yi kaza. To kowa ma ya take, to wa za a zarga? In ka zarge ni, kai ma kuma za ka zargo kanka ne. Shi yasa yanzu an daina ma ɓoye makircin da ake kulla mana. Da haka yanzu sun kai ƙololuwa, suna ta ɗagawa sama. Kullum makircin nasu ƙara hauhawa yake, ɗagawar tasu ƙara hauhawa take, kullum suna ƙara nuna ɗaukaka. To Allah so yake sai sun je ƙoli, sannan sai ya farɗo su, kamar yadda aka yi ma wa'annan Qurayshawa. Kuma mun fara ganin alamu, ga sunan suna bayyana. Mun fara ganin alamu, tunda za ka ga zafin da ake musu a yanzu, zafi da ake musu saboda ɗumaman yanayi da gobaran daji da Allah yake kunno musu, da girgizar ƙasa da Allah yake musu a wasu gurerayi, da igiyoyin taguwar ruwa irin igiyar tsunami da wane ne da Allah yake hadda wasu cututtuka da Allah yake shafar su da su, duk alamu ne, alamu ne da suke nuna cewa tasu ta ƙare, alamu ne da yake nuna cewa makircin da suke kullawa ya yi kusa zuwa ƙarshe insha Allah. To a nan sai ya zamo akwai nuna cewa wajibi ne akan ɗan adam, musamman musulmi, ko yaushe ya ci gaba da ƙarfafa zuciyarsa, yana ci gaba da jiran tsammanin nasara. Ba a san musulmi da fidda tsammani. Tura wannan sun riga sun gama da mu, yanzu ai ba yadda za mu iya. Ba a san kana tunani wannan, ai shi kenan ta kowa, ai sun gama, ai yanzu ba mu da wata dubara, ba abu da ka tabus, ko ba ga Allah kawai. Duk lokacin da wannan tunanin ya zo maka, eh, istighfari, ko ba ga Allah kai ta tuba. Inda za mu dawo mu yi hakan, da mun ci nasara a kansu, da kaidan su ba zai cutar da mu ba. To kullum so ake musulmi ya ci gaba da ƙarfafa zuciyarsa, ya riƙa amintuwa da alkawarin da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana. Allah ya mana alkawari, in muka yi haƙuri muka yi takawa zai ba mu nasara, in muka taimaki addininsa muka riko da addininsa zai taimake mu. Allah ya mana wannan alkawarin. Da zarar mun zo mun tabbatar da ko mun aiwatar da abin da Allah ya umarce mu, to Allah zai cika mana alkawarinsa, dan Allah baya saba alkawari. Kaidin da suke kullawa, in mun yi haƙuri mun yi takawa, to ba zai cutar da mu da komai ba, in ji Allah. Me yasa? Inna Allah bima ya'maluna muhit. Domin Allah game da abin da suke aikatawa yana zagaye da su da iliminsa da ƙuduransa da kuma ikonsa. To da wannan za mu ga cewa wa'annan ayoyi masu daraja sun hana wa muminai da usulubi da yake cike da balaga, da usulubi da yake cike da gwaninta game da jera sahu da kafirai. Duk wanda suka saba wa addinin kirki, addinin musulunci, suka kafirce masa, to ba abokanan tafiyar mu ba ne, ba waɗanda za mu janyo su mu je da sahu tare da su mu tafi tare ba ne, ba abokanan asiri ba ne wanda za mu riƙa bayyana musu sirrin mu, muna dogara da su cewa su za su tsare mu, su za su kare mu, su za su haɓaka tattalin arzikin mu ko kaza ko kaza ko kaza. Waɗanda in mun ci nasara bakin ciki suke ji, in wani abu mai kyau ya shafe mu bakin ciki suke ji, in mummunan abu ya shafe mu farin ciki suke ji. Ta yaya za mu tsammanin wannan daga gare su? To Allah sai ya amfani da usulubi ke cike da balaga da gwaninta wajen bayyana mana wannan, sannan ya bayyana mana siffofinsu da halayensu, irin bayyana wadda za ta samu guje su, mu yi takatsantsan da su. Sannan Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu zuwa ga abin da zai taimake mu mu yi nasara a kansu. Muna son mu yi nasara, eh, to ga abin da za mu yi, garanti ne daga Allah subhanahu wataala. In mun yi wannan, to Allah zai ba mu nasara a kansu. Mu ne muka kasa yin abin da Allah ya ce mu yi din, balantana mu ci nasara a kansu. Amma inda mun yi, to da za mu ci nasara. Allah ya bayyana mana hanyar da za mu bi mu kuɓuta daga sharrinsu da makircinsu, shine haƙuri da takawa. Kaga wannan wasiyoyi ne Allah ya mana wanda suke cike da gwaninta, fuskantarwa ce wadda take wato daidaitacciya, shiryarwa ce wadda take maɗaukakiya, wanda musulmi suke cike da buƙatar irin wannan fuskantarwa ta Alkur'ani a yau, su yi aiki da ita domin su cimma gurinsu, su fita daga cikin tsananin da suke ciki. To zuwa nan ne wannan sura ta Ali Imran, daga farkonta zuwa nan za ka samu aya 120. A ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana abubuwa masu yawa wanda suke da alaƙa da tauhidi. Daga farkon suratu Ali Imran zuwa nan, daga nan maudu'inta zai canza. Daga farkonta zuwa nan ta bayyana mana dalilai na tauhidi. Mun samu adilla, dalilai na tauhidi a cikin wannan sura. Sannan ta bayyana mana mazahir da yawa na ƙuduran Ubangiji da rahamarsa, abubuwa da yawa da ƙuduran Ubangiji Da rahamansa suke bayyana a ciki. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana wato littattafansa da ya saukar wa annabawa. Allah ya mana bayani game da littattafai da ya saukar wa annabawansa. Ba komai yasa ya saukar da wa'annan littattafan ba sai don samun sa'adar mu da kuma shiryar mu. Allah bai bar mu haka ba kara zube, sai da ya saukar mana da littattafai waɗanda za su zamo sa'ada a gare mu in mun yi aiki da su, su zamo shiriya a gare mu. Sannan aka bayyana mana ɗabi'ar mu, ɗabi'ar da Allah ya ɗabi'antar da ‘yan adam akwai, wato ‘yan adam akai akwai son sha'awoyi, akan akwai wato son sha'awoyi. Sannan kuma aka bayyana mana abin da ya fi falala fiye da wa'innan sha'awoyin. Bayan an bayyana mana ɗabi'an mu ce son sha'awoyi, to kuma sai aka bayyana mana cewa ga abubuwan da sun fi wa'innan sha'awoyin daraja, sun fi wa'innan sha'awoyin falala. Kaga wa'innan sha'awoyin kenan sai mu fahimci a matsayin ibtila'i ne, jarabawa ce. Dama a hadisi annabi ce an zagaye aljanna da abin da rai baya so, an kuma zagaye wuta da abin da rai yake sha'awa. Kenan wannan a matsayin ibtila'i aka bayyana mana abin da ya fi wa'innan sha'awoyin falala da alkhairi. Sannan suran ta yi magana akan jayayya tsakanin Ahlul kitabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yake da alaka da tauhidi, cikin abin da yake da alaka da ingancin addinin musulunci. An samu jayayya wanda kuma ƙarshe manzon Allah ya ƙure su, har ya kira su ma zuwa ga ayi mubahala, suka kasa. Sannan za mu fahimci wani ɓangare, wannan surar ta karantar da mu wani ɓangare na ƙissar Ali Imran da abin da wannan ƙissar ta ƙunsa na wa'azuzzuka masu tarin yawa da darussa masu yawa. Sannan suran ta bayyana mana shubuhohi waɗanda Ahlul kitabi suka tayar dangance da da'awa ta musulunci. Sun tashi shubuhohi masu yawa, sun kutsa wasu hanyoyi munana domin su ga sun yaƙi wannan da'awa ta musulunci. Amma Allah subhanahu ta'ala ya mayar musu da martani, ya mayar da kaidin su a gare su. Alkur'ani ya bayyana mana yadda Allah subhanahu ta'ala ya bi wajen kunyata su, wajen fallasa su, da kuma yaye al'auransu, da kuma bayyana ƙaryansu a fili. Sannan Allah subhanahu ta'ala da wannan ya ƙara wa muminai imani akan imaninsu na da. Wannan abin da Allah ya yi na tona asirin Ahlul kitabi ya zama wani sababi ne na ƙaruwar imani a cikin zukatan muminai. A taƙaice dai, wannan sura daga farkonta zuwa nan ta koro mana nau'i daban-daban na yaƙar zuciya, yaƙin zuci da yaƙin tunani da yaƙin cacar baka da ya gudana tsakanin manzon Allah sallallahu da Ahlul kitabi. Yaƙar zuciya, a yaƙi, a farauci zuciyarka da sha'awowi da sauran abubuwa irin wannan domin a yaƙe ta daga barin addinin gaskiya. Suran ta bayyana mana wannan, da yaƙar tunani, a yaƙi tunaninka da shubuhohi, da yaƙar wato ainihin yaƙar tunani da yaƙar zuciya. Duk wannan suran ta bayyana mana wannan. Yaƙar zuciya shine a yaƙi imaninka, a yaƙi aƙidarka, a yaƙi tauhidinka. Yaƙar tunani shine a yaƙi tunaninka da shubuhohi wanda za su ruɗa tunanin mutum ta yadda zai bar abin da yake kai na addini. Sannan akwai yaƙin cacar baka da ya gudana tsakanin Annabi sallama da Ahlul kitabi, duk a ƙoƙarinsu na rusa addinin musulunci, shi kuma manzo Allah yana ƙoƙarin tabbatar da shi. Allah subhanahu wataala ya bayyana mana yadda manzo Allah ya yi nasara a kansu, su kuma shubuhohinsu Allah ya ta bayyana mana yadda Alkur'ani ya mai da martani akan wa'annan shubuhohin, mai da martanin da ya rufe bakinsu, ya rumtsar da idanuwansu, ya karkatar da tunaninsu zuwa ga abin da yake shine daidai in su masu buƙatar daidai din ne. Wato raddin da Alkur'ani wa Ahlul kitabi raddi ne wanda zai sa su kame bakinsu su yi shiru, ba su da ta cewa. Don ƙarshe har an kira su, tunda an yi amfani da hujja kun ki, to ku zo a yi rantsuwa, suka ƙi yadda a yi rantsuwar. Kaga wannan abin da zai dawo da tunaninsu zuwa ga gaskiya in su masu neman gaskiyar ne. Sannan surar ta korowa muminai wasu dangin fuskantarwa da wa'azuzzuka, irin wa'azuzzukan da za su shiryar da zukatansu, su shiryar da halayensu, su kuma lamunce musu nasara akan maƙiyansu idan sun yi aiki da wa'annan hanyoyin. Da haka dai a taƙaice Allah ta'ala ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, Idan kyakkyawan abu ya shafe ku, to wannan yakan bakaita musu. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, amma idan wani mummunan abu ya same ku, to sukan yi farin ciki da wannan mummunan abin da ya same ku. Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, to idan kuka yi haƙuri kuka yi takawa, la yadurrukum kaiduhum shay'a, to kaidin su ba zai cutar da ku da komai ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit, lalle Allah game da abin da suke aikatawa mai kewayewa ne. Sai ce wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Allah ta'ala ya ce wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Wannan bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana yadda abubuwa suka gudana, yadda muka yi linƙaya, doguwar linƙaya, dogon iyo a cikin wannan sura wajen bayani game da abin da ya gudana tsakanin musulmi da maƙiyansu, musamman Ahlul kitabi, na abin da ya shafi yaƙin cacar baka da yaƙar tunani da yaƙar zukata. Bayan an gama magana akan wannan, yanzu ba a yi yaƙi na makami ba a nan. Duk abin da ya gabata daga farkon surar zuwa nan ya yi magana ne akan yaƙin cacar baka da ya gudana tsakanin musulmi da kafirai, musamman Ahlul kitabi, da yaƙin tunani da shubuhohi, yaƙar tunanin mutane da suke yi da shubuhohi, da yaƙar zukata da suka yi ta yi da shubuhohi don su cire imani daga cikin zukatan. A ƙulla wannan makircin, ku zo ku yi imani da safe, in yamma ta yi ku kafirce, don ku sa su yi ridda. Suka yi ta yin wannan. Allah ya ta bayyana mana da abubuwan suka gudana har muka iso nan aya ta 120. To daga nan suran za ta cira ta, maudu'in ta zai canza, suran mai daraja, zuwa daga wancan bayani na abin da ya shafi yaƙin tunani da yaƙin cacar baka da yaƙar zakata zuwa ga abin da ya shafi yaƙi da takobi, yaƙi da makami. Akwai munasaba tsakanin wancan da wannan, kowannensu yaƙi ne, sai dai wancan yaƙi ne na tunani, yaƙi ne na cacar baka, wannan shi kuma yaƙi ne na takobi, yaƙi ne na makamai, da abin da yake tare da wannan yaƙin na wato ainihin tunani da maganganu da ayyuka. Yaƙi ne, amma a cikin yaƙin akwai kuma abubuwa na afkar, akwai abubuwa na aqwal, akwai abubuwa na af'al tare da yaƙin takobin. Sannan kuma akwai abubuwa na fikira, tunani, da abubuwa na maganganu da abubuwa na ayyuka wanda za mu fa'idantu da su. Da haka wancan yaƙi ne wanda aka yi shi ba da makami ba. Daga nan zuwa abin da ya gaba wajen aya 60, in Allah ya da za a bi ta kansu, duk suna magana ne akan yaƙi na takobi. Kowannensa yaƙi ne. Shi yasa tura wannan maƙiya a karan farko da suka kawo mana hari nan Afirka, za ka samu sun kawo mana hari ne da makami, da yaƙin makami suka shigo, da makami suka yaƙe mu, suka ci nasara akan kakanninmu. To da suka koma suka yi lissafi tsakanin abin da suka kashe da ribar da suka samu, suka ga lalle sun ci riba don sun mamaye wannan yanki na Afirka, ya dawo ƙarƙashin mulkin mallakarsu. Amma dai kuma sun yi nasara mai tarin yawa, sun yi abin nan, sun yi asara mai tarin yawa, sun yi asaran dukiyoyi, sun yi asaran rayuka masu yawa. Kafin su kashe 10 an kashe musu akalla huɗu biyar, kafin su kashe 100 an kashe musu 10, su ma dai sun yi asara. To sai suka ce idan muka ce za mu ci gaba da irin wannan yaƙin, to haka ne zai ci gaba da kasancewa kullum, za mu ci nasara kuma za mu yi asara. To yanzu mu daina yin wannan yaƙin, tunda mutane ne jahilai ba su da wayewa, to yanzu mu dawo mu yaƙi tunaninsu. In sai aka daina yaƙin makami aka dawo ana yaƙar tunani. In ma za a yaƙin makamin ta kama, sun ga akwai buƙatar haka, sai dai a samu yaƙin tsakaninmu, sai dai su su haɗa wutar, mu mu ta yi tsakankaninmu, su suna gefe suna kallo, suna kama na makamai, muna kashe kanmu suna dariya. To wannan shi abin da suke ciki a yanzu. To su Yahudawa da za su yaƙi musulunci, ko kafiran farko da za su yaƙi musulunci, da yaƙar tunani suka fara, da yaƙin tunani suka fara. Da aka yi yaƙin tunanin, aka yi cacar bakar, suka ga musulmin da wayayyu ne, ba irin na yanzu ba. Su na da wayayyu ne, suna da ilimi. In dai da cacar baka za a yi amfani, ku ce kula ne, mu ce muku cas, duk abin da za ku faɗa muna da hujja, ba wani misali da za su buga face muna da raddi. To sai suka ga wannan bata gyaran su, to sai aka koma yaƙi da makami. To kaga amma su da suka fara da yaƙin makami, sai suka ga tunda ba mu da wayewa mu ɗin, To bari a dawo a yi yaƙi da tunani. To yanzu yaƙar tunanin da suke yi namu sai suka yi nasara kuma, saboda abin da suka yi hasashe din sai ya zama gaskiya. Ba mu da wayewa hatta a cikin abin da ya shafi addinin namu, ba mu da cikakkiyar wayewa game da shi, ba mu da wata hujja, ba mu da kaza. Sai suka dawo suna yaƙar tunani, sai a yi amfani da kai a matsayinka na musulmi a rushe addinin musulunci. To wannan shi ne abin da suka yi ta yi. To shi ne nan abin da Allah subhanahu wataala zai bayyana mana. Sun fara yaƙi, yaƙin tunani da yaƙin cacar baka, sannan daga baya kuma sai aka dawo kuma aka yi yaƙi da takobi, wanda shi ne Allah subhanahu wataala zai bayyana mana a cikin wannan sura. Yanzu daga nan za a fara magana akan yaƙi da makami. Yace wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, wato maqa'ida lil qital. Tun daga wannan ayar har zuwa ƙarshe ƙarshen surar duk akwai wannan maudu'in za a yi ta magana. Da Allah ya ce wa idh gadawta, idh ɗin nan zarf ne, amil ɗinsa mahzuf ne, zaka kaddara shi da uzkur iz gadawta, ma'ana ka tunatar da al'ummarka a yayin da kai sammako. Kalmar gadauta bi ma'ana kharajta gudwatan, lokacin da ka fita kana mai sammako. Gudwa shine tafiya a farkon yini, as-sayru awwalan nahar, tafiya a farkon yini, ai fi awwalin nahar kenan. Wa idh gadauta ai bi ma'ana kharajta gudwatan ai fi awwalin nahar, lokacin da ka fita kana mai sammako, ka fita a farkon yini da safe. Kamar yadda kuma haka al'amarin ya kasance, kamar yadda Alkur'ani ya faɗa, manzon Allah sallama ya fita zuwa yaƙin Uhud a farkon yini a ranar Asabar, rana ta 11 a watan Shawwal a shekara ta 3 bayan hijira. A wannan yinin manzo Allah ya fita tun da sassafe ya bar iyalansa. An shirya fitar tun ranar Juma'a, kamar da malaman tafsiri suke faɗa. Bayan an yi sallar Juma'a, wani daga cikin al'ansar Allah ya masa rasuwa, annabi ya masa sallar jana'iza, to sai ya shawarci sahabbansa dangance da fitar, suka ba shi shawara. To a lokacin aka shirin fitar, amma kuma da safe aka yi sammako aka tafi zuwa gurin da za a yaƙin. Kenan an fita tun ranar Juma'a, amma kuma gurin da za a yi yaƙin ranar Asabar aka je aka isa gurin. Ranar Asabar da safe aka isa gureren da za a ajiye kowanne daga cikin sojojin yaƙi a gurinsa. Shi yasa malaman tafsiri, wani daga cikin magabata da ya yi inkari akan cewa ta yaya za ku ce ranar Juma'a ne annabi ya fita bayan sallar Juma'a, alhali Allah yana cewa idh gadauta, a yayin da ka yi sammako, ai bayan Juma'a ba sammako ba ne. Sai suka ce eh, an yi shirin fitar a ranar Juma'a, amma ba isa gurin da za a yaƙin ba sai me, sai ranar Asabar da safen. Kenan sai ya zama babu cin karo tsakanin biyun. To faɗin Allah ta'ala da ya ce wa idh gadauta min ahlika, wannan min ahlika din, min din ibtida'iyya ce, ma'ana mafarar fitarka a lokacin da kai sammako, ka fita ne daga wajen iyalanka da suke Madina. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a gidan Nana Aisha ran nan ya kwana, kenan ya fita daga gidan Nana Aisha. Manzo Allah ya fita yana mai sammako zuwa Uhud bayan ya shawarci sahabbai, yarda Allah ta ƙara tabbata gare su, shin a fita ko kada a fita. Kafin mu shiga cikin karatun, akwai buƙatar mu fara da bayani akan yanda kissar ta kasance a taƙaice, yanda abin ya gudana a taƙaice. Mu ɗan koro bayanin yanda abin ya faru a tarihance, domin wannan zai taimaka mana wajen fahimtar ayoyin a lokacin da muka karanta su. Kowace aya aka karanta, to za ka fahimci mahallinta. Don haka za mu yi ɗan tsokaci akan abin da ya shafi kissar a taƙaice, gwargwadon abin da lokaci ya ba mu. Dalilin shi wannan yaƙi na Uhud, su Ƙuraishawa lokacin da aka yi yaƙin Badar aka kashe manya-manya daga cikinsu a yaƙin Badar, wajen mutum 70 aka kashe cikin manya-manyansu, aka kama mutum 70 a matsayin fursunonin yaƙi. To abin ya bakaita musu rai, har ya kasance a garin Makka ba wani abin da ake tattaunawa sai wannan yaƙin. Duk inda kaga mutum biyu a zaune suna tattaunawa, in ka kasa kunne zaka ji maganar wannan yaƙin suke, da nadamar su da takaicin su game da abin da ya faru. To sai suka yi nufin su je su ɗauko fansa har Madina akan abin da ya faru. Shine suka fita daga Makka suka tafi Madina dan wai su je har cikin Madina su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kasance yawan su ya kai mutum 3,000 waɗanda suka fita tare da tattali da cikakken shiri. Duk dukiyar da aka samu lokacin da Abu Sufyan ya dawo daga Sham, ya taho da dukiyar Qurayshawa ne, Wanda ita ce manzo Allah ya so a tare a ƙwace, domin dukiyar musulmi ce da suka yi hijira suka baro suka kwashe, aka so a ƙwace. To sai ya samu sai ya kuɓutar da dukiyar ba tare da an ci nasarar kama shi ba. To kuma wannan shi ya haddasa yaƙin Badar. To wannan ribar da suka ci gaba ɗaya a wannan fataucin da dukiyar gaba ɗaya, suka ce sun sarrafa ta a yi shirin wannan yaƙin. Kowa ya sadaukar da dukiyar a yi shirin wannan yaƙi. Da haka suka je har ƙauyuka suka nemo mutanen ƙauye da bayi da wane ne, da tsakanin wanda za a ba kuɗi, tsakanin wanda za a ɗauko haya da sauransu. Suka haɗa mayaƙa kusan mutum 3,000 da nufin su zo su kawo ƙarshen manzo Allah sallallahu alaihi. Suka zo har Madina, suka buga sansaninsu a gefen Madina. Manzo Allah ya samu labari, ya shawarci sahabbai, matasa daga cikin sahabbai waɗanda ba su halarci yaƙin Badar ba, suka ba manzo Allah shawaran a fita a yaƙe su. Ce mu za mu fita mu yaƙe su. Wasu daga cikin sahabbai suka yi shiru, ba su ce komai ba. Munafikai daga cikinsu suka ce mu abin da muka ba da shawara, Abdullahi bin Ubay bin Salul shi ya bayar da wannan shawara, ya ce ni abin da nake gani a ƙyale su, in sun zauna a can za su zauna a cikin hali mafi sharri, in sun ƙosa da zama za su koma Makka, in kuma sun shigo Madina to mu za mu yaƙe su da takobi, mata da yara kuma su riƙa jifansu daga saman katange, wato saman katangu, su suna jifan su, mu muna yaƙar su. Wannan munafikin Abdullahi bin Ubay ya faɗi wannan ba wai dan nasiha ga Allah da manzansa ba, sai dan tsoro da kuma yaudara. To abin sai ya zamo jayayya. Annabi sai ya so ya bi shawarar wanda suka ce a bar su su shigo Madina. Da ya so ya bi shawarar su sai suka ce to ai mu tun da muke ba a taɓa kawo mana hari Madina ba tun kafin musulunci, don me a yanzu bayan musulunci za a kawo mana hari har cikin Madina? To sai annabi ya shiga gida, da ya fito sai ya fito da shirin yaƙi, ya fito da duka kayan yaƙi wanda ake sawa a fita yaƙi, manzo Allah ya fito da su. Sahabbai da suka gani sai suka ce to mai yiwuwa mun cilasta manzon Allah yayi wannan yaƙin ba cikin yana so ba, sai suka yi nadama. To suka ce bari mu lallashe shi. Muka ce sai suka ce suka zo wajen shi suka ce tun da mun ga kamar tilasta ka aka yi ba cikin kana so kake so kai fitan nan ba, in ka ce mu haƙura ko mu daina fita ko kada mu fita, to za mu haƙura ba za mu fita ba. Kamar sun yi nadama kenan, sun ga kamar tilasta shi suka yi, kamar ya shiga gida ya fito da shiri, kamar alamar tilasta shi suka yi ba cikin yana, domin wanda suka ce a fitan sun fi yawa, wanda suka ce a fita sun fi rinjaye. Alhali kuma shi ra'ayinsa ya so ya tsaya cikin Madina har su zo su same su, amma wanda suka ce a fita sun fi rinjaye. Da ya shiga gida sai ya fito da shirin yaƙi. Suka ce ya manzan Allah, in har mun tilasta ka ne kai wannan fitar, to in ka ce kada mu fita to za mu haƙura. Sai annabi ya ce ina ma kana yanbaghi li nabiyyin ko kuma laysa li nabiyyin labisa la'amahu la'amata al-harbi an yada'aha hatta yaftaha Allahu bainahu wa bain aduwwihi. Ki baya yiwuwa ga wani annabi da ya sanya ɗamarar yaƙi, ya sanya kayan yaƙi, ya cire wannan kayan yaƙin ya ajiye, wannan ba zai yiwu ba har sai Allah ya yi fatahi tsakaninsa da maƙiyansa. Imam Ahmad ya fitar da hadisin Jabir. Kaga tunda ya fito da ɗamar yaƙi dole a tafi yaƙi. Haka manzo Allah ya shuɗe ya bar Madina tare da mutum 1,000, mayaƙa mutum 1,000. Suna kan hanya kafin su isa Uhud, Abdullah bin Ubay bin Salul ce tunda ba a bi shawararsa ba to shi ba zai isa yaƙin nan ba. Tare da shi aka fita, yana da mutum 300 da suke goyon bayansa, ya dawo tare da su. Ya yi haka ya fake da cewa ba a ɗauki shawararsa ba, an ɗauki shawarar yara. Amma kuma bisa ga hakika ya yi haka ne don ya jefa mai karaya a cikin zukatan sahabbai, saboda ya dawo da sulusun rundunar, 1/3 rundunar duka sun dawo. Har ma suke cewa launa alamu qitalan lattaba'nakum, inda mun iya yaƙi da mun bi ku. Allah ta'ala ya ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman, su sun fi kusa da kafirci fiye da kusancin su da imani a wannan rana. Da haka suka yarbar da sahabbai, suka tabar da suka dawo dan su ainihin dan ƙofar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai sahabbai ba su karaya ba, ba su karaya ba saboda ƙarfin sabatin su da kuma imanin su. Wannan dawar bai cutar da su da komai ba. Suka shuɗe har suka je Uhud, su ma suka kafa sansanin su. To lokacin da suka isa Uhud ne Manzan Allah sallallahu alaihi ya tsara su, ya shirya su, kowa aka ajiye shi a matsayinsa, kowa aka ajiye shi a mazauninsa, aka yi shirin yaƙi wanda kuma lokaci ya yi. Don haka ina jin za mu tsaya daga nan. In muka dawo ma ƙarasa ƙissar insha Allahu, sannan mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Ban sani ba sati mai zuwa ko akwai tafsiri ko babu, da muna da bulaguro da za mu yi wajen wata daura insha Allah. To kasancewar kuma dauran wajen ƙasan nan ne, ba cikin Nijar ba ne. To kasance an rufe iyakoki, ba mu sani ba ko daga nan zuwa lokacin an buɗe ko ba a buɗe ba. To kenan babu tabbas tafsiri mai zuwa. In dai akwai to za a yi sanarwa, in ma babu za a yi sanarwa insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.